Duk wasu cututtuka mun lura a wannan karkara da duk ƙauyukanmu akwai cututtukan da suka fi damun mutanen wannan gari ko kuma ƙauyuka duk inda ake, kamar cuta ta zazzaɓin ciwon sauro da shan inna da kuma matsalar amai da gudawa, sai kuma matsalar da mata suke samu wajen lokacin haihuwa. To na duba mun gani cewa muna da asibiti, amma ana nema a nuna cewa gina asibitin nan bai da amfani. An gina asibitin nan shekara da shekaru amma ba a amfani da shi. Muna da kayan aiki yanzu mun kawo asibiti, muna da magunguna. Saboda haka duk mutumin da ya ji wani alama ta rashin lafiya, to ya garzaya ya zo asibiti, za mu ba shi magani kyauta. Idan ma ciwo ya kama cewa za a yi wa mutum fiɗa, to ni gwani ne a wajen iya tiyata, insha Allahu na karanta zan yi wa mutum.
Sai ka fara ta kan iyalin za ta tashi.
Insha Allahu in dai ciwo ne, to mu a gurinmu kamar a ce sha yanzu magani yanzu ne. In Allah da za mu ba wa mutum magani, insha Allahu zai ji sauƙi. Fatanmu shine Allah ya ba kowa lafiya, sannan kuma kar a yi wasa da lafiya. Da an ji ba daidai ba, ku garzo ku zo asibiti, muna nan muna jiran ku.
Mun gode da cicciɓa mu da aka yi.
Malam, ina da tambaya.
Allah ya sa mun sani.
Na ka ce sauro kuma zazzaɓi. Na mai shi ma sauro yana yin zazzaɓi.
To, sauro yana ba da ciwo. Akwai zazzaɓi da ake fama da shi, zaka ga mutum yana ta yi, wani zaman ma akan iya cewa maye ya kama mutum.
Kuma in mutum ya cika hawa za a iya sace shi?
A to wannan kuma akwai cutar da mutum yakan yi kumbura. Ita ma idan Allah ya sa ita ce, to za a ba mutum
Ga tambaya ta do Allah, wai shin wa an ka yadda ne?
Ko kai in ka samu zai iya feɗa
Shin walla ba shi, shin walla babu mai min fiɗa ga? Shin walla babu wanda shi ka fiɗe?
Akuya ce kai ko rago?
Shin na gani?
Allah dai ya ba da lafiya shine fatan mu. Mu kanmu ba san mu ba ne a ce kowa ba shi da lafiya.
Yawwa, tambaya ta, an zo da maganin mayu?
Allah ya sa.
To mu fa a garin nan ba abin da yake damun mu in ba kurkunu ba.
Matsalar da ake samu a kurkunu shine a ruwan sha ne. Idan har ruwan mutane da suke sha ba shi da kyau, to za a iya samun kurkunu.
Zaki ina mazan daga imma, ali maza ba sai in waƙa. Idan a buga ba a kokawa, idan a buga ba sai in waƙa. Bi shi da ɗai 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 ali. Ali ina mazan daga imma, ali maza ba sai in waƙa. Idan a buga ba a kokawa, idan a buga ba sai in masa. Bi shi da ɗai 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 ɗai. Ina ka ce, yara ina ka ce, ban buga ɗa ale ya buga. Kan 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 kan. Kare fada shaga ba de, de kasha arna bage masu ne, shago ko da fada lale lale fara bada shago Sokoto mun je aya na riga ki to zo ki shige ki sa ki ɗauki riga ki saka kin ji Aisha.
Yan kuka na musadiya.
Eh? Ki ma na ba ki ba wannan ta ba ki saka ki. Aisha, yau waje ki ɓangaren ku can zai a sa miki riga. Eh, an sa yau an sa. Ya to shi. To yau wato haka nake yayi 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 yayi. Masifar wa ya dangwalo ta sai da farfarfarin bala. Maza kura zo ki watsa garke ga zafar balbalin bala. Sai zafar balbalin bala. Masifar wa ya dangwalo ta sai zafar balbalin bala. Maza kura zo ki watsa garke. Balbalin bala'i. Masifar wa ya tagulo ta sai da balbalin bala'i.
Lafiya ne? Ina can gurin taron nan da ake yi, gurin mai gari.
Kai dai sai dai a baka. Kullum hannunka, hannunka, hannunka. Eh, an daga ta nan tun shekarun jiya, hannu take kan gwiwa. Take naƙuda.
Na shiga uku.
Babu abin da ban jiƙa wa Hanna ba, duk dabarunmu na tsofaffi na ƙauye, babu abin da ban yi mata ba. Hanna ba ta sauka ba har yanzu.
Na shiga uku. Na shiga uku hannuna. Hannuna, wallahi tallahi. Wallahi tallahi nan na son Hanne. Ina son Hanne fiye da duk matan da suke cikin duniyar nan. Na rantse da Allah.
San ka ce?
Inna.
Ni ma ba ka so na?
Inna. Matsayin ki daban, matsayin Hanne daban. Na shiga uku. Hanne. Na shiga uku. Na shiga uku.
Yanzu yaya za a yi kuma?
Yauwa, ina da dabara, ina da dabara.
To menene?
Yanzu mu ɗauko ta mu kai ta wannan asibitin. Wannan asibitin da muka je taro an kawo sababbin likitoci. Mu je a kai ta ko za su iya yin wani abu a gurin.
Asibitin Anna?
Yanzu an kawo na gidan jikan mai koko aka kawo. Yana yin sallah na gani.
Jikan mai koko?
Eh.
Ko dai ɗan gidan mai koko wanda muka taso da ita ƙawata wanda ya tafi ɗin nan karatu.
Mu je nan Allah.
Za a zo a kai ta. Za a je kin sa.
To, Anna, Anna, na shiga uku. Na shiga uku. Tam, tam, ya jikin nata. Ya jikin nata. Na shiga uku. To, na shiga uku. Na shiga uku. Hanne. Na shiga uku. Na lalace, na shiga uku. Na lalace. Hanne. Hanne. Tam. Na koma, tam. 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 Ina, ina, ina. Bari in je in ɗauko kura. Tam.
Sannu inna. Sannu. Inna. Da yadda zan karɓe miki ciwon nan da na karɓe miki shi. Inna, kar ki mutu ban gama ɗiban, ban gama samun albarka ba. Ba na son rabu da ke. Ba na so in rabu da ke, inna. Inna. In kin tafi kin banni, waye zai ci gaba da yi min albarka? Kai.
To ai, ka daina yawan surutun nan, yana ƙara min raɗaɗin ciwo. Yadda har lokacin mutum ya yi, ba makawa, da yanzu lokaci ne. Eh, za mu rabu. Kukan nan naka na sa ni raɗaɗi. Raɗaɗin ciwon sai ringa ƙaruwa, ba na so in ga kuka. Komai lokaci ne. Yanzu dai za mu rabu.
Inna, ba za mu rabu ba.
Domin in lokaci ya yi, lokaci baya jira. Duk kowane lokaci in zan tafi, ka yi haƙuri, ka daina kuka.
Ba za mu rabu ba, inna.
Allah zai raya ka, ka yi haƙuri, ka ji.
Inna, akwai asibiti. An samo sabbin ma'aikata, an turo su daga birni don kula da lafiyar mutanen karkara nan tamu. Inna, asibiti za a kai ki. Sannu.
Hannu. Hannu. Hannu.
Hannu.
Hannu.
Hannu.
Na shiga uku. Na shiga uku, hannu. Hannu, hannu.
Hannu.
Hannu, hannu. Na shiga uku. Na shiga uku.
Hannu.
Na yi mata a hankali.
Hannu, hannu, hannu.
Hannu, hannu. Ka zo likita, mata ta za ta mutu. Likita, ka zo ka taimaka likita. Likita zo, mata ta za ta mutu. Allah ne. Na shiga likita. Ki mata hankali na. Ki mata hankali, ki mata hankali na. Ki mata hankali. Eh. To, to, to. Zan fita, zan fita, zan fita da ita. Ki mata hankali. Ina, ki mata hankali. Na shiga uku. Ki mata hankali dan Allah. Ki mata hankali. Na shiga uku. Allah ne. Na shiga uku. Zan fita da ita, zan fita da ita. Ki mata hankali ina. Ki mata hankali ina. Ki mata hankali. Ki mata hankali ina. Na ne. Na shiga uku. Na lalace. Na shiga uku, na lalace. Na shiga uku, na lalace.
Kin ga dai kayan da aka kawo aikin na ɓangaren wurin haihuwa ko? Ke gaban ɗaki. Ina ganin abin da za mu yi ƙoƙari shi ne a sa wani ɗaki ko a sa ƙofa. Idan aka sa musu ƙofa, sannan a nemi gurin abin da za a dinga tara ruwa. Ba za a dinga amfani da shi a ce ba za a samu gurin tara ruwa. Dole sai an aika birni, sai mu samu irin ƙatuwar kwantena ɗin nan. Ko ba haka ba? Nan shine laboratory ɗin mu. Abin da muke buƙata nan ya yi. Sannan dole mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu dinga wayar da mutane da za su dinga shiga gidan sauro. Kun gane? Saboda yadda za su kare kansu daga
Kani kani hanne. Haba. Kani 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 kani.
Me ke faruwa?
Kaga. Tun shekaran jiya take kan gwiwa. Na jiƙa mata karkashi, na ba ta tasha. Na jiƙa mata ta gargaje, na ba ta tasha, amma har yanzu hiru.
Me? Ta gargaje? A naƙuda?
Kai.
Wai karkashi ma take magana fa wanda ake miya da shi.
Ke, idan ku ku sha ba, kakanninku sun sha, kuma gyatumin ku sun sha. Kai ɗan nan, wai ba kai ne ɗan gidan mai koko ba? To mai koko da ni da ita muka yi 'yan matanci a datsa.
Yayi.
Ka gaya min wannan magana?
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ne. Ya haƙuri ne. Allah ya baki lafiya ne. Ya haƙuri. Kai, na daga. A nan fa ba ta nake haihuwa.
Na sani, sai me? Ni ne ai mai karɓar haihuwar ko?
Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake yi. Babu abin da zaka shiga cikin nan gurin kai. Ni ma da nake mijinta ban shiga maballanta na kai. Me za ka yi in ka shiga?
Kaga da Allah. Ba na guri ba, ba na son shashe ba na gurin je aiki.
Kai. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Babu abin da za ka shiga nan gurin ka je ka yi face illa ka je ka ga tsaraicin matan mutane, ɗan iska. Ayi ba! Eh, ka faɗi dai wannan abin da za ka faɗa, amma ba ka isa ka shiga nan gurin ba. Kuma wallahi idan kai wasa, idan ba yanzu a nan gurin in ban kashe ka ba, Allah ya tsina. In ban kashe ka ba ka ce za ka shiga nan, na kashe ka wallahi.
Cool down. Abin da nake so ka fahimta shine ita da take ciki nurse ce, ni ne doctor. Alhakina ne na je na kula da self delivery ɗinta. Ka fahimta?
Likita! Likita!
Zo, zo, zo da Allah, baiwar Allah. Zo ki riƙe min, riƙe tana, riƙe tana. Tana nan sai aman jini take rai a hannun Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ina?
Allah sarki da wani cikin innan ya tashi.
Tana ta. Yi wallahi.
Ku je, ku je da ita.
Ja mu je a hankali, mu je a hankali.
Ku je, ku je.
Ha?
Mu je tana ina, mu je a hankali.
Mu je, mu je da mu je.
Yawwa.
Dakto! Dakto!
Yana zuwa.
Ha!
Malama.
Dakto, wani irin abu ne wannan?
Ke ga mu Allah.
Mu je.
Ga ta ba ba. Ga ta ba.
Hana shi shiga kai ne? Ka hana shi shiga cikin ɗakin?
Eh.
To shikenan. Ai gashi nan matarka kan ya sauko, ba ta da ƙarfin da za ta fitar da shi, ni kuma na gagara karɓan aihuwa.
Ina shiga uku. Yanzu sai ya zo.
Sai ya zo mana, dole shi ne zai iya yi.
Ai kuwa ba uwar Dauda ba. Wallahi ko inda ci sai ya dawo. Na shiga uku. Na shiga uku.
Wannan wani irin hauka ne? Kai, a'udhu billahi.
Mama na, mama na ce, mama na.
Salam. Me ke damun taka?
Shi wata 3 kenan tana zubar da jini. Tana aman jini.
Aman jini?
Ba irin abin da ban tura mata ba.
Amma kuma ku nemi da za a nemi a kai ta asibiti ba?
To shi ne muka zo asibitin.
Sannu hakan yayi. Ka san me zai?
Eh.
Kama ta masauki.
To. Zaga, zaga, zaga.
Kai haƙuri malam. Kukan nan ba shi da amfani, ya kamata ka daina haka. Kai haƙuri mana. Ya ka daina kukan nan, kai haƙuri. Kai haƙuri. Malam, mahaifiyarka fa hawan jini take fama da shi. Ciwon ta baya son hayaniya, balantana irin wannan kukan naka. Maimakon ciwon ta ya sauka, idan har tana jin wannan kukan naka sai dai fa ya ƙaru.
Na ƙin haƙuri, na ƙin haƙuri. Dan dai ai kai dan baka girma wajen mai barin koko ba ne, baka girma a wajen ta ba ne, shi ne yasa baka san darajar iyayenka ba. Kuma ba a gurin da ka girma ba. Shi ne yasa kake ta yi shiru a karayin lafiyar ta.
To in baka daina ba. Ina zuwa. Ciwon ta hawan jini ne fa. Wannan kukan da kake yi idan tana ji, maimakon ciwon ta ya sauka sai dai ya ƙaru. Ka fahimta? Ka daina.
Deto, kai da kana nan? Me hana ka shiga ɗakin nan? Baka ga wahalar da na sha ba, na sha wahala sosai.
What are you expecting? Wannan gaɓotarin mijin nata ne hana ni shiga.
Ni na san za a yi haka.
Ya mai lebo ɗin?
Ta sauka lafiya, baka ji kukan jariri ba?
Alhamdulillah kuwa.
Sannu mama.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam. Dan Allah, dan Allah. Hannu tana suma. Hannu ce take suma, karɓa ma asiri dan Allah. Na shiga uku.
Ka shiga asiri.
Na shiga uku.
Ka shiga ɗari ma don.
Shi kenan, kwantar da hankalinka, bari in zo na je a
Wa! Wa! Ina da! Amma! Laila! Wala ba kai saka fita ba. Eh, sai ya ci mana ta samu sauƙi.
Suma ba take.
Menene matsalar?
Wa! Wa zata?
Kwantar da hankalinka, menene matsalar matar ta sa?
Ka san ta zubar da jini da yawa a wajen haihuwa. So sun tana buƙatar jini.
Ai, ina ganin same problem da wannan mata.
Kula ta.
Ina zuwa.
Duba ta.
Kaga zan duba ta, ina zuwa.
Hannun.
Kaga.
Ta. Ita ke nan da ni. Ita ke nan da ni. Ita ke nan da ni. Ita ke nan da ni.
Na ji, ka san me nake so da kai? Ka san mahaifiyarka ba ta da lafiya ko?
Haka ne.
Wannan ihun ba shi zai haifar mana da sauƙi ba. Muna buƙatar mu je mu zauna a ofis, za mu tattauna a nan, za mu gano Maganin da za a bata ta ji sauƙi. Ka gane? Saboda haka ina son da kai da shi mu je ofis mu zauna yi magana. Ka gane? Yawwa, kwantar da. Ɗauki samfur ɗin jinin ki same ni a ofis.
Mata wannan yaron. Ina! Ina! Wannan ni har yanzu ba a sa mata komai. Amma likita wannan
To, ai ba ɗana ba ne?
Sha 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 wawa mara hankali. Ban da sakarci ko wanka ba a wa yaro ba. Ka sunkuce shi ka kama hanya ka tafi da shi. Tun da nake haihuwa ‘ya'ya ni ba taɓa haihuwa irin wannan ba. Wawa idan ya je ya mutu ba.
Yo mutu maman data. Duk garin nan ba wanda bai san wannan sakare ba da irin sarkace. Da Allah mu je an bata bai mata komai ba da Allah. Da Allah mu je da mu je.
A taimaka min da girman nan. Ke san da san da kuɗi. Wallahi ya rufe shi ne kyau. Haka kullum da iya ni da
To, ka san me za a yi?
A.
Koma gurin ta.
To.
Za ta rubuta maka kati.
To.
Za a baka gado. In ka tafi nan akwai ɗaki na ɗaya na biyu.
To.
Akwai wata malama a ciki.
Yawwa.
Sai ka ce ta fara duba shi.
Yawwa.
Ni ma gani nan zuwa da Allah.
Madalla. Allah ya taimaka.
Mu je hanne hanne hanne, mu je mu je.
Na ce to misali idan aka
Uwata.
Jatumarka ta kai daraja hanne ne?
Hannan banza hannan wofi.
Hannan Hannan ce hannan banza.
Hannan me?
Hannan.
Tsaya. Hannan
Uwarka ta kai daraja ba.
Sai ka duba mun gyata.
Zan duba.
Me? Kai, mu je mu je.
To ina take?
Dan banza. Dan banza.
Ina take? Mu je mu kada.
Dan banza.
Hanne hanne dakta.
Dan banza kuma.
Hanne.
Dan banza kuma. Uwa ka dan banza ga dana ku.
Uwata ta wuce.
Shege dan yarinya. Ai, ya haƙuri, ya haƙuri yo. Ina zuwa ina kar ka mutu dan Allah da kai na dogara. Ban dogara da kowa sai kai.
Baba.
Uwa gida ina kati?
Baba zan mutu.
Kina jin ku ya ce a rubuta ki rubuta.
Baba wayo zan mutu.
Ina zuwa iro kar ka mutu.
Ya sunanka?
Iro. Idan iro yi mutu Allah wa zai aiko musu da mame. Ya ni ya je. Ah! Sannu iro. Eh?
Zan mutu.
Sannu sannu iro. Sannu wannan aje za ka saka. Wannan katin banza.
Ba ka ɗau katin ba.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamman, me ya same ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamman, me ya same ka? Me ka ci haka?
Subhanallah.
Wayo Allah, ciki na talle.
Mamman, me ka ci haka?
Talle.
Me ka ci haka?
Wayo Allah, ciki na. Talle. Dambo ni ci shi kai min kabe kabe a ciki. Mu je ka kai ni gurin sogiji shi fidda min.
Wanne irin sogiji kuma? Ga asibitin ƙauyenmu.
Ba ni zuwa asibiti su feɗe min ciki na, in sun ka fitta min sakai wani kaci.
Komai ma menene dai, ka tashi mu tafi asibitin yafi. Tashi mu tafi asibiti.
Wayo.
Wannan da nauyi kake.
Wayo atirin.
Wanda na iya ɗauko da ya zan iya ɗaukar ka haka.
Wayo atirin. Wayo atirin.
Gaskiya marasa lafiyar nan suna cikin matsanancin hali. Amma cikin ikon Allah matsalarsu duk guda ɗaya ce. Mahaifiyarka ta yi aman jini sosai.
Eh, inna. Inna fa ta daɗe tana yi.
Haka zalika ita ma matarka ta zub da jini sosai a gurin haihuwa. Saboda haka duk matsalarsu guda ɗaya ce, ita ce ta jini. Idan aka samu jini leda ɗaya ɗaya aka sa musu, insha Allahu za a samu kansu. Amma idan ba a sa musu ba, nan da wani lokaci za a iya rasa su.
Wannan abun da mutanen nan anya ba maita a ciki kuwa. Kaji ba wai shan jini. Ni ban taɓa jin inda aka ce mutum ya sha jini ba. Kai, ni ban taɓa yin kashin jini ba ma ballantana.
Kai na nan ban taɓa yin fitsarin jini ba ma ballantana.
Kayya, duk ba haka ba ne. Yanzu dai abin da nake so da ku shine za mu je a gwada jininku, idan ya zo daidai da naku sai a ɗiba, kuma idan jininku na da yawa, domin rashin samun jini da yawa ma ɗiba wa mutum wata matsala ce. Amma idan bai daidai ba, za ku je cikin gari ku kawo mana jama'a a gwada su taimaka a ɗiba domin a ceci rayuwarsu. Kun fahimta? Ni zan je ci gaba da duba marasa lafiya. Ina sauraron ku da Allah ku je a je a gwada domin a ceci.
Ni a Alƙur'an ban taɓa jin inda aka ce ana shan jini ba.
Salon maita ne kawai. Salon maita ne.
Jini. To, wanwa zai ce ya bani jinin shi?
Alaikum salam.
Salam.
Sannu. Jiya ya dai?
Wallahi malaria ne. So ina ganin ruwan jikin shi ma ya sauka sosai, yana buƙatar ƙarin ruwa.
To a cikin muna da ruwa ai a cikin store ko?
In ba ku da shi ma muna da shi mu. Akwai randa gaɓɗin ya ɗaki cikin ɗaki na ta fi gidan ruwa. Tuluno za ka muku ku zura masa.
Kin Da Allah rabu da wannan.
Haka dai.
Ki je ki ɗauko a zo a saka mashi. Sannu ko? Mu je ki ɗauko sai a saka mashi.
Billahi da in banda kai ba abin da suke. Ya haƙuri, ya haƙuri, iyo. Ce ba sa son kuka, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Kaga wani abin da ka mai sauƙi ne, duk abin wa ruwa ya ƙare. Da na san ruwa ne ma da ba dan za ka cika cikin ka da ruwa kan kamar ba, sun ce ba sa kuka. Ka dinga mata, ka dinga yi musu kuka fa, ka dinga hankali. Ka dinga hankali. Sannu iyo. Sannu. Ka dinga ka ba. Ta ce ka dinga hankali, ka dinga ihu.
Baba.
Ha, iro?
Baba.
Eh?
Baba, katifan nan laushi.
Wallahi tallahi. Kai. Mutum ya samu wannan katifar a ɗakin sa. Ai zancen sallah babu ita. Ina ba za ka yi ta ba. In gaya ma gaskiya. In ka ji ana katifa ta take hana sallah, ka ji ta nan. Zan tafi. Ne eh wallahi. Zan matsa maka nan. Ka! Iro?
Ji kai.
Baba.
Eh?
A wannan takubban fa.
Wani?
Takubba.
Wannan? Ba ta kowa ba ne. Maburgi ne, maburgin miya ne na bature. Yadda da an zo an yi miya sai a dinga in an yi miyar marasa lafiya nan za a kawo tukunyar a ɗora a saka ta burge miyar. Kai!
Shi ne guda uku?
Eh, kai, wannan ba maburgi ba ne. Wannan abin burge mu fili kan mutane da kayan masu laifi. Fil! Za su cire ma kai. Hayani me nake ji? Iro? Ba ka jin hayani? To, kwanta, kwanta. Zan je jiyo me ke faruwa.
Mama, me yake damun ka ne?
Wani na cika min magana, wallahi gambuna ni ciye zaja min sababi. Shi ɗaya abin da ci ta min matsala. Dambu ni ciye firgita min ciki, wallahi ya ki hitowa kuma sai ciki na uki ya kai ya kai.
Ga wani dambu, wannan ciwon hauka ne. Wannan hauka ke damun ka.
Mina na kace min.
Hauka, hauka,
Ni ka duba kace min bani. Allah shi isan min gare ka. Allah shi a shaida.
Daura!
Mina na. Kutura ka da.
A kuma za ka mu. Wannan ya haɗa mata
Likita, likita, likita. Likita ka taimaka min kan ma sai da ni sha huta ne.
Likita, wannan ba zai mai mun ciki na ganga ba. A ni ba zai mai mun da ciki na ganga ba.
Ki ba shi lantarki guda biyu.
To, mu je.
Ki ba shi gado. Sannan ki nuna masa ban ɗaki. Ki san dole zai buƙace shi in an jima.
Dole sai da ban ɗaki. Kama shi.
Gaskiya akwai matsala. Akwai matsala babba. Dukkaninku jininku bai ba. Jininku bai yi daidai da su ba. Ya kamata lalle ku shiga cikin gari ku nemo mutane su zo su ba da jinin nan. Idan har kuka sake ya kai wani lokaci a zo an ba da jinin nan ba, za ku iya rasa su.
To, likita, rusa rusawa jinin ba a samu jini ba, ballanta na mu da ake ganin mu a bushe. Mu muna da ƴan uwan da suke da jini. Ba kuma tarin nama ba ne. Mun tara nama tarin ruwa ne kawai. Zan je in samo su a zuwa ɗebi jini. Aka muke tsira ma akwai jini.
Marau marau.
Eh, dumba. Za a samu masu jini. Mu muna da ƴan uwan da za su samu jini a jikinsu. Za a samu.
Na shiga uku. Nan Allah da ba za ki fita ba ne. Nan Allah da ba za ki fita ba.
Ba kuka za ka tsaya mutane ba, kana ka shiga ka je ka kawo mutane jini.
Zan tattaro ƴan uwan na ni ma za a ɗauki jinin nasu. In Allah da ba za ta mutu ba. Ne.
Gundume mun banza, gundume mun wofi.
Kaga malam, kai ai ba zama za ka yi ba. Tashi ya kamata kai ma ka bi su saboda malaria ya kona a ɗan jini. Kaga ya kamata a ce kai ma ka samu koda ƴan uwanka ne.
Ina kun ba kun gwada da wani, kun gwada ni ku ɗebi da mun ku shiga kamar.
To kai ma kanka jini bai ishe ka ba, balle a ɗiba a zuba wani.
Iye?
Kwarai kuwa, da za a samu jinin mai yawa, kai ma ya kamata a ƙara maka. Dan ka kanka haka luhu luhu. To ai ba nama bane. Da nama ne sai a yanka sai a ƙara.
Yawan jini ba shine nama ba.
Ya wani kai.
Ka san Allah?
Eh.
Fita ka bani guri, idan ba ku shirya ba ɗanka jini ba, sai ka je ka fara tare da likafani.
To wani kai.
Sannu ina. Sannu.
Dauda, matso kusa.
Eh?
Matso kusa nan maka wasiha kan dabbobin nan.
Ina. Kar ki ce komai a kansu. Ba za ki faɗi. Inna. Sai uwar garki ta haihu. Kar ki ce komai a kansu sai uwar garki ta haihu. Kuma ina kina da buƙatar jini da za a ƙara miki. Zan je in samu kawu da Miko da Habibu su zo a auna jininsu don a ƙara miki. Ina.
Yanzu wannan abin na binni shi ne ya zo mana ƙauye kuma a kaina?
To ina. Ke kaɗai ce da ni. Kuma ni ba na son zama maraya gaskiya. Ehe. Sannan ina. Ke kaɗai nake da ita, ya zan yi ina. Ban ka ba an ce tafiya zai.
Haka Allah ya nufa sun ka ce. Yau ne ranar da zan bar.
Ba za ki bani ba hannu. Wallahi ba za ki bani ba. Ina son ki hannu. Wallahi ina son ki fiye da yadda uwa take son ɗanta hannu. Ina son ki. Ina son ta. Na shiga uku.
Wai me kake ne har yanzu malam? Me kake ne har yanzu baka fita ka je ka nemo jin da za a sa biyo Allah nan ba? Ai ya kamata ka fita ka je ko ƴan uwanka ka nemo a zo a ja jinin sa a ƙara mata.
Malama, ina da tambaya.
Ina jin ka.
Jinin karsana zai yi, don ina da karsana ta in je gida yanzu in ɗauko muku in kawo muku ita. Ko ma a can sai in yanka a ebo jinin ta a zuwa a saka mata.
Haba malam. An ce ka nemo jinin mutum kana maganar jinin karsana? Matar taka karsana ce?
Malama, ina kika taɓa ganin yadda aka ɗauko jinin mutum aka saka wa mutum? Kuma in je in kawo ka, wallahi duk garin nan babu wanda zai yarda a ɗauko wannan jinin. A ɗauko shi wai a zuwa kawo shi a ce za a ɗura wani jini. Ke ina kika taɓa ganin haka? Wallahi babu wanda zai yarda.
Ya rage naka. In ka ga dama ka nemo a saka mata ta rayu, in ka ga dama kar ka nemo ta mutu. Ka zo siya biyo Allah nan da take kwance mana ba matarka bace? Kana so ka rasa ta ne?
Ah,
A'a, to kai ƙoƙari ka samo mana abu nan da wani lokaci zaka iya rasa ta.
Na shiga uku. Na shiga uku.
Ba malam.
Na shiga uku.
Sai ka hanzarta, matsa je ka nemo musu. Kada wacce ta fa mahaifiyarka ta mutu ka zama maraya. Ka kama hanyar ka.
Ba haka nake nufi ba ina. Amma dai ina son ta.
Kana da gafara kirfe mun baki. Sha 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 wanda bai iya magana ba, mara hankali.
Kai, kai malam! Tashi dala, tashi! Kai, tashi dala! Kai, tashi dala, tashi! Kai! Ba ka abin da kai ba ne?
Me nai?
Ka san me kai ba?
Bayan Allah, bayan Allah, me nai?
Duba abin da.
Aina? Ha? Zawo ne. Zawo ne. Dambun da na ci ne ya fita.
Amma saboda Allah, Shine kai wannan abun kana ji kana gani? Ya ma ake kai bacci bayan kana ta ihu cikin kana maka ciwo?
To ba ku kuka bani gado mai laushi ba na kwanta? Ina ni mafarki ma na rinka yi, ni na ɗauka ma tusa nake, ashe shi ne ya fita. Bacci yayi nisa ban ma sani ba, ashe shi ne ya fita.
Kai! Kai! Wayo Allah na, ba zan iya ba. Na gaji wallahi, ba zan iya ba. Ya suke so su haukata mu ne? Haukata mu suke sanyi? Ba zan iya wannan aikin ba, na gaji wallahi.
Na san dole ki gaji. Yau idan muka fara duty amma ban wani huta ba. Ni kaina ji nake kamar in shiga kwanta in ƙyale su rabu da su. To amma ba zan iya ba. Aikin ya gaji haka, ki haƙuri. Kai kuma na dawo gare ka. Abin da nake so da kai. Gadon nan sai ka wanke shi. Ɗakin nan ina mai tabbatar maka da shi ma sai ka wanke shi. Jikinka sai ka wanke shi tsaf. Idan baka yi abin da na gaya maka ba, ne maka albishi da cewa sai na sa wuƙar da nake na sa wuƙar fiɗa da nake tiyata, na fasa cikinka, na zuba ƙadangaru na mai na ɗinki.
Wai! Dan Allah na fita, kar ka yanke min jikina, ka zuba min ƙadangaru. In dai wannan ne zan kwashe shi, zan kwashe shi. In ma ta kai in cinye gadon, zan ci.
Kai! Kai! Me haka?
Banni na kwashe.
Kai! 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 Da ka tsaya haka. Kamar a ofis. Idan har ka zo mun kana wari, sai ka gwammace ki karatu. Ku kuma ku yi haƙuri, bari tura a ƙoƙari canja muku aiki. Ka cuci. Kai me kake ci?
To ani ba ma abin da bana ci ne, dan in na jin ɗanyo farauta ta ma irin su dage, su kurege, su mai duk a gidana ana ci. Kuma kwanan nan na aure, girki kala kala ta iya. Daga Rimin ba na auro ta can Kano.
Kai?
Ƙauyen nan ba abin da muka fi sani da shi hehe mangwaro, mangwaro muke sha a ƙauyen nan. Kuma akwai a cikinmu akwai wayanda ma ba su taɓa shan lemo ba.
Ba su taɓa shan lemo ba.
Ba su taɓa shan lemo ba. Sai dai mangwaro, saboda muna da itatuwan mangwaro sosai a garin nan. Ta ko'ina muna da itatuwansu.
Wai dan Allah, ko ga ku a ƙauye, amma ba kwa cin irin abubuwan da ya kamata ku ci, ba jini a jikin ku. Me kuke ci haka?
Kaga, a je lissafi. Zancen kai musu lissafi ma bata taso ba. In dai ba a samu jini a jikin waɗannan ba, to duk garin nan rankata ka ba za a samu jini ba. Ba mai jini. Dan duk wayannan sun fi mu cin daɗi.
Allah sarki ya.
An na ta kai ina.
Inna ta banza. Sa ka ne? Eh, ranka daɗe, me zai hana ni a sace gudan ne? Ka gan nan? Kaga yalo ɗata. Billahi da zinan ni na sami yalo da ɗata. Ba ne masa wasa. Ta sheka maka mai yalo. Billahi da
To ko babar ka karin ruwa ba za a samu jini a jikin.
Wallahi ƙarya ne.
Allah sarki.
Ba wani ba mai
Allah sarki ya ne. Allah sarki ya ne.
Ba bai ta ka. Bai. Yi waje, yi waje baka da jini. Yi waje, yi waje baka da jini. Yi waje.
Kai jini ne kai?
Kai jini ne da kai.
Kai jini.
Detto. Detto.
Diya, me abin yi? Mutanen nan suna buƙatar jinin nan urgent. Dukkaninsu blood group ɗinsu guda ɗaya ne. Yaron ne kawai blood group ɗinsu daban.
Ina ganin na matan zai fi. Saboda shi yaron zai iya tashi koyaushe. Su kuma daga yanzu zuwa wani lokaci Kaga doctor, ana buƙatar jinin nan urgent gaskiya.
Kin san abin da za a yi? Mu je blood bank. Na lura blood group ɗinmu ɗaya ne da su. Zan ba da leda ɗaya. Zan donating a je a sa musu. Na bayar fi sabilillah, a je a ɗauka.
Very good. Gaskiya ka taimaka. Ka taimaka sosai. Dan ni ma da jini na zai iri ɗaya da nasu. To, da na taimaka wa ɗaya matan da shi.
Mu je da Allah.